Masu kallon mu a daidai wannan yammaci, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yau dai rana ce ta 12 ga watan Maris na miladiya, haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2025, wanda ya dace da 12 ga watan Ramadan na hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne da wato akan abin da ya shafi dambarwar siyasar jihar Rivers da kuma Natasha da Malam Nasiru El-Rufa'i, wanda muna sane da irin dambarwar da ta taso tun ba yau ba a jihar Rivers, wadda ta ƙici ta cinyewa tsakanin tsohon gwamnan jihar Rivers, ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, da kuma gwamna Fubara, wanda ake ganin kamar ɗan gidansa ne, inda kuma wannan rigima ta kai ga a rigingimu a majalisa da zaɓukan ƙananan hukumomi da makamantansu, wadda har rigimar ta kai kotun koli, wanda kuma aka yi hukunci a kwanakin baya. Za mu yi duba da ficewar Malam Nasir Rufa'i daga jam'iyyarsa ta APC zuwa jam'iyyar adawa ta SDP. Hakanan kuma za mu ga sabon yunkurin da Sanata Natasha, wato dakatacciyar sanata ɗin nan, ta yi wani yunkuri na kai kokenta zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya. To domin tattaunawa akan wannan maudu'i mun gayyaci 'yan siyasa ne. Wato farko bari in fara daga nan dama na, inda muka gayyaci Honorable Habib Muhammad Gajo, ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum daga jam'iyyar nan ta PDP. To Honorable Gajo, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barka da Umar.
To madalla. Sai kuma bakonmu na biyu, shi ma matashin ɗan siyasa ne daga jam'iyyar NNPP, wato Sanusi, Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, wanda shi ma ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu. A wannan karan ya kasance da mu ko zai kasance da mu a cikin wannan shiri. To Honorable Dan Alhaji, barka da shigowa.
Barka da wannan gabatarwa.
To madalla. To masu kallon mu, bakin namu kenan, inda kuma kun ji maudu'in da za mu fafata a kansa. Honorable Gajo, bari in fara da kai. A jihar Rivers ta ɗauki wani sabon salo a kusan abin da ya bambanta ta ma da kusan dukkanin jihohin da a Najeriya ke da su a yanzu. Shin meye ya sa Rivers ɗin nan wato aka ƙi samun jituwa tsakanin tsohon gwamna da kuma sabon gwamnan jihar Rivers, wanda ta kai gaba yanzu haka a gwamna Fubara yana kan barazanar tsigewa daga kan kujerarsa?
To, barazana na farko dai shine shugaban ƙasar Najeriya. Shi yake yi ma jihar Rivers ko gwamnan Rivers barazana.
Shugaban ƙasan da kansa?
Kwarai kwa. Na a lokacin da turka-turkar ta fara, shi shugaban ƙasa daga shi ya kira su daga Rivers, ko su suka kawo kansu, suka zo fada shugaban ƙasa, aka yi sasanto, aka rubuta alkawari
Da yarjejeniyoyi
wadda bai yi ma gwamna daɗi ba, kuma a matsayin shi na gamna, wadda shi ne gwamnan jiha da yake riƙe da gwamnati, a ce da an karɓi iko a hannun shi an ba mu tsohon gwamna.
daɗi ba, Amma an karɓi ikon ne ko dai?
To, an karɓa ba a karɓa ba dai, an sa hannu. Sun sa hannu sun tafi da shi, kuma wannan alkawari ya karye, aka shiga rikici, aka rinka zuwa kotu. Amma akwai abu biyu wadda mutane har yanzu ba su fahimta ba.
To ne?
Na farko, rikicin jiha da ya shafi gamna da gwamnatin jiha, gwamna yana da Commissioner of Justice, Attorney General, yana da Accountant General, yana da Commissioner of Finance, yana da duka madafun iko wadda zai gudanar da gwamnatin shi, kamar yadda shi ma shugaban ƙasa yake da waɗannan madafun ikon. Ka gane yayi? Now idan ka zo kuma ɓangaren majalisa, gwamna yana da majalisa, yana da Majalisa biyu Gwamnatin jiha take da shi.
Jiha dai tana da majalisa. Da majalisar zartarwa.
Da majalisar jiha da majalisar ƙananan hukumomi.
Oho, na ta ƙananan hukumomi haka.
Masha Allah. To abinda mutane har yanzu ba su sani ba, a demokradiyyance ma kaɗai, idan ƙananan hukumomi da majalisarsu suka ce sun yi passing confidence a kan gwamnan su fa ta zauna fa, waɗannan 'yan majalisar nan da suke kira kansu majalisar Wike fa ta tashi a iska fa, ba abin da za su iya siye. Kwarai kuwa, yana nan a cikin doka ai. Amma da yake
Gwamna Fubara bai gano haka ba ne
A'a, ai wato kasan rena karamar danga ake, sai ake ganin Waye kansila, waye chairman, bayan ƙarfin kansila fa ya fi na ɗan majalisar jiha.
Tara. To amma me?
Kwarai kwa.
Saboda shi ne na can ƙasa.
Kwarai, duk abin da suka zartar suka kawo majalisa fa dole sai majalisa ta yi, tunda su suke da jama'a, su suke da legitimacy na mutane, su suka zaɓa, su suke wakiltar mutum na ƙasa wadda ya fi kowanne a mataki na ƙasa.
To amma inda matsalar take shi ne yawanci
Now, yanzu idan muka koma kan maganar shi Fubara da Wike da shi kanshi shugaban ƙasa Bola Tinubu, yadda ya shiga maganar da yadda muka ga ya yi waɗansu maganganu, waɗansu kalamai jiya na abun kunya wadda bai kamata.
A cewa Ya kamata Fubara ya je ya bi doka.
Ah, shi ya bi doka ne lokacin da Obasanjo ya dakatar masa da ƙananan hukumomi, kuɗin duk ƙananan hukumomi? Kai Malam Umar, wai a wace doka ce, a wace duniya ka taba ji an ce an dakatar da kuɗin talakawa? Me yasa aka zaɓi ƙananan hukumomi? Me legitimacy ɗinsu a gwamnatinsu?
To ai yanzu an ce kai kasa.
'Yancinsu shine wannan hakkin nasu da suke wahala, suke cire haraji da ƙarfi, suke leburanci da kwadago, wai kotu ta zauna a Abuja wai ta ce wai ta yanka hukunci. Haba Umar, wannan wani irin kotuna muke da shi a Najeriya? Ya kamata waɗannan kotuna a musu kyakkyawan fasara. Ba kowane alkali ne zai zo ya zauna kan kujerar shari'a ya yanke shari'ar da ya ga dama ba. Babu wata doka da ta hana 'yancin ɗan adam, kuɗin ɗan adam wadda shi kuɗin shi ne fa. Kuɗinka a ce wai ba za a baka ka rayu ba, ba za a baka ka je asibiti ba, ba za a baka ka je ɗanka ya je makaranta ba, ba za a baka ka je gona ba, ba za a baka ka je kasuwa ka yi kasuwanci ba, ba za a baka ka yi ba abin da za ka yi.
To amma wannan
Yanzu ina zuwa, yanzu nan ba federal system of government muke yi ba? Rivers State ba federated unit ba ne? Idan ta ce ita ma duk ma'aikata, duk wani kamfani da duk wani wanda yake Rivers kada ya ƙara biyan haraji ga gwamnatin tarayya, sai dai ya biya a wurinta ko kuma ya tashi ya ƙaura ko su rufe kamfani.
Tana da ikon da za ta yi haka?
Tana da shi ai.
To
Shine ma'anan federated unit ai. It's a federal system of government.
Za mu da wannan, bari in je ga Honorable Mustapha Da Alhaji. Wannan dambarwa ta kici ta kicin yau, amma shi Honorable Gajo yana zargin ma shugaban kasa ne ke kawo wannan tarnaki, amma kuma a zahiri abinda muke gani dai fada ne tsakanin Wike da kuma shi gwamna Fubara, inda kuma 'yan majalisun ma kashi biyu ne, kowa da nasa. Za a zargi shugaban kasa a daidai wannan gaba?
To, a'udhu billahi samil alim ina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa mai albarka, ko in ce wannan gidan talabijin na Kaftan TV, wanda ke da yanci, ke bawa al'umma dama domin a wayar da kan al'umma su fahimci ma a ina ake, a ina ya kamata kuma a bi. Ina ɗauka wannan dama kuma ina taya al'ummar musulmai na wannan ƙasa, musamman arewacin Najeriya, na wannan wata mai rahama, mai daraja, mai tsarki na Ramadan. Albarka da ke cikin wannan wata, Allah ka haɗa mu da ita, kuma Allah ya sa mana cikin yantattun bayi.
Amin.
Kuma Malam Umar, na sai na ɗauki wannan damar sai na gaya maka cewa wannan topic ɗin na Rivers, tambayar da zan fare maka, Malam Umar.
Tambaya kuma?
Eh, ai misali, ai ne zan fara
Kafin ka amsa tambaya ta, sai ka To,
sai maka tambaya ne. Ya kamata a yi fada Tsakanin Fubara da Nyesom Wike?
Eh, a ka'ida bai kamata ba, saboda ai 'yan jam'iyya ɗaya ne, hasali ma uban gida ne da yaran.
Bai kamata su yi faɗa ba ko? To kuma da aka faɗa, wake da laifi?
A to sai ka faɗa.
To misali zan baka da ina yin wani domin ka fahimci tushen matsalar. Na farko dai, ɗa da uba A sosai kuwa.
ka gano kenan a tsakanin su. To.
Ai doka ba ƙarya ba ce.
To.
Na yadda cewa halacci abin girmamawa ne. Ni duk da aka ce ga halacci, ni Sanusi Dan Alhaji akan halacci niki. Rivers Nyesom Wike, duk abin da masu surutu nan suke da hayaniya, ba su taimaki Fubara kamar yadda Wike ya taimaki Fubara ba. Dan da ba dan Wike ɗin ba ma, da mu nan masu sharhi da fashin baki da gidajen rediyo TV ba ma a san shi ba. Dalilin da yasa kuma ba shi gwamna, ni da kai ba mu sani ba. Dalilin da yasa aka ce a cikin waɗanda suke tare da Wike karɓi gwamna, ya ce zai karɓa, yarjejeniyar da aka yi ba mu sani ba. Babban abin da
Amma yarjejeniyar ta dace ta saba ka'ida na haƙƙin al'ummar jihar
ai kila in ka'ida za a bi, Fubara bai zama gwamnan Rivers ba.
Eh, wai misali.
A'a, ina muka magana in da za a bi doron ka'ida din na cika ka'ida, mai yiwa wanda ya abu kaza, kila ya aikin gwamnati. Ni misali nake baka, duk shekara 15 ɗin nan ko 25 da aka yi a siyasa, wace gudunmuwa gwamna Fubara ba ma al'umma jihar Rivers balantana a ce ya cancanta, duba da irin gwagwarmaya da gogewar shi a gidan harkar gwamnati da mulki yasa ya zama?
Ka je ka yi binciken Fubara din, shi wane ne a gwamnatin jihar Rivers din?
Ai shi nake faɗa, wa ba shi damar? Ai duka dai.
Ma'ana misali yanda Wike ya zama gwamna, yadda Fubara ya zama gwamna, shi ma Wike haka ya zama gwamna.
Ai Wike da ya ciya man, ka sani Malam Umar, ne minista, ka san wannan, Malam Umar.
Sosai mana.
Sannan ya zama gwamna, ka fahimci lissafi na mana.
Wato an san shi shi.
Ai shi ai ya samu damar da yayi.
Tsaya
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, zan dawo gare ka. A zan dawo gare ka, zan dawo gare ka.
Gyara za a mishi.
Za ka yi gyara, ka yi gyara a lokacin da muka dawo.
Kana ji, Malam Umar? Saboda haka ni a fahimta ta, Sai bango ya tsage, in ji Bahaushe.
Eh, yawa, bismillah. Eh, kadangare ke samu.
To Fubara ya bari bangon ya tsage, kuma baya da za ka kalli majalisar dokokin jihar Rivers da members 32, biyar suna goyon bayan ka, 27 su tun da kaƙi uban su kuma sa tare da uban. Wato ita gidan siyasa demokuraɗiyya an gina ta ne akan tsarin biya ga ubangida. Shi yasa shugaban Najeriya ke biyayya ga Amurka ko Faransa.
Eh, ko da uban
Shi ba tsohon shugaban kasa Buhari, kowa ya sa alaƙa shi da Barack Obama. Wato shi tsarin demokuraɗiyya da ake da shi a duniya, tsarin na ka biyayya da shi na ka buwa ne. Misali, wani ya kafa tarihi, ya yi gwagwarmaya, ya samu nasara kaza, kai ma kai koyi, ka bi hanyoyin da ya bi don ka cimma manufofi.
Shi ne na ce wanda suka dace ko har ma
Wanda suka dace da mai magana. Wanda suka dace.
To ai ana zargin shi Wike da zamiya wajen neman kuɗin da suka wuce kima zuwa aljihunsa. Shi kuma gwamna Fubara yake ganin idan za a yi haka, to ba za a yi wa al'ummar jihar Rivers aikin da ya kamata ba. Wannan shi ne tushen.
Wannan zargi, Malam Umar, zan so ka san wannan.
To zargin zargin ne, amma
Misali baka abin da ya faru a fili shine ba a yi gwamnan da ya taimaki jihar Rivers ya raya ta da harkokin more rayuwa kamar Wike ba.
Kamar Wike ba.
Kuma wannan ta bada alama cewa ne minista a yanzu a ministan Najeriya gabaki ɗaya, ka iya cewa in ka haɗe 44 ko da uku da 48 na ministocin, to 47 din ba a ga aikin su a zahiri da hannu zai gani, hannu zai dafa, kafa su taka, ido ya gani kamar Wike ba.
ido ya
Babban abin da shi ne abin da ke so gane shine da yayi wato wani abin tun da ya banning ɗin 'yan majalisar jiha guda 27 zaɓaɓɓu, ina fatan ka fahimta, fawa ya gwada ya ce shugaban majalisar da yake goyon baya cewa ya amfani da dokar da take kora ɗan majalisa daga in ya bar jam'iyyar, in ya bar jam'iyya babu rigima. Misali.
To Ai dokar tana
Ai ba ta yi aiki ba, domin da aka tafi kotu ba ta tabbatar da wannan ba. Ni da abin da nake so in gaya ma gwaro gwaro, Malam Umar, shine Wike uban gidan Fubara ne, kuma ya taimake shi. Kuma duk wanda wani zai surutu ko ya ji abin da mai daɗi ba, to ba zai iya taimaka Fubara kamar abin da Wike ne ba. Lama halacci ne Fubara biya ga Wike. Malam Umar, siyasar Wike ba uban gidan shi shine matar Jonathan, Patience Jonathan. In ka ce waye uban gidan Wike, gwamnan Rivers wanda ya gabata Amaechi bai zama uban gidan wannan ba Wike ba, saboda ba bai mai minista ba, bai mai kwamishina ba, sannan ko ba shi ya bai takara a jam'iyya ba. Uban siyasar Rivers mai rai a yanzu shine Wike, kuma ya cancanta ya zama uban siyasar Rivers. Ni ina goyon bayan Fubara ya yi biya ga uban gidan shi, amma abin da ban daɗi shine a yi amfani da ƙarfin tuwo wajen musguna da kuma taki 'yanci na al'ummar da ka zaɓi Wike.
To amma shi Jajo yana cewa duka
ina zuwa. Wai shi ni abin da yake bani mamaki da ɗan Alaji, Shugaban ƙasa cewa ya ce Fubara ya bi doka, kai kuma kana cewa ya bi Fubara, ya bi ubangidan shi.
Zan dawo gare ka.
Waye ubangidan shi? Waye ubangidan ubangida?
Alhaji, in ba a siyasa da sunan ubangida ubangida, ana siyasa da sunan manufa ne.
In ba ubangida ba, dole siyasa ba nan.
Da manufa ne ake maganar siyasa.
Na yadda da wannan fa. Ni ai manufa Wike ya kawo manufa mai kyau a Rivers. Malam Umar, bari in arsa maka magana ta. Ai Wike ya kawo manufa mai kyau ga al'ummar jihar Rivers. Ina so ka san wannan. Malam Umar, duk wanda ya san Rivers A to gashi sun zaɓe shi.
Haka suka ce ma? Kullum ana kashe mutane lokacin da yana gamna.
Sun zaɓe shi. Shi wa?
Shi Wike ɗin.
Shi yasa aka mutane?
Ko ka manta?
Gado kaka kawo siyasar.
A'a, tsaya mana.
Ra'ayi.
To ko mu canza maudu'in ne mu je wani.
Ai ba daidai Malam Umar, fahimce ni.
In dai maganar zaman lafiya
Malam Umar, Malam Umar, majalisar
Ya sauka
Ni maganar siyasar gida.
dokokin jihar Rivers ta ba da Supreme Court A'a, Supreme Court ta ba da Eh, na yadda, ai mun yadda da gadon ne.
Ko da yake gadon gidanku
Supreme Court ta ba da ƙa'ida cewa ya rusa shugabannin ƙananan hukumomi. Idan bai rusa ba, a kan janar na Najeriya kai ya ba mu jihar Rivers federal allocation ɗinta, kuɗaɗenta na wata-wata. Sannan kuma ya tabbatar da ya karɓi dawo da majalisar dokoki su 27 akan doka. Ya bi wannan umarnin. Ka fahimci ni, Malam Umar, ni a fahimta ta.
Kuma an ce ya gabatar da kasafin
Ya yi bai gabatar. Ni abin da ban ji daɗi ba, irin yadda aka wulakantar da daraja da martaba ta gwamna, ya to majalisar dokoki a ce an kulle ƙofa ba za a shiga ba. Amma shi din ma ka kamanta fa, shi ne yasa gireda ana ruwa ya rushe ginin majalisar dokoki.
ya rushe
Wike bai yi haka ba.
Fahimci al'umma.
Yanzu tun da Zan dawo zan dawo gare ka.
Osagie ya suke ce mishi? Gwamnan,
Abinda na so, abin da nake so ba, Abinda nake so
Benin, Edo State bai yi haka ba.
Daidai ne hakan? Daidai ne?
Mu ɗauka in ba haka ba wata kila ba za mu fahimci kan labari kan wato
Ni fa na ce Malam Umar.
Wato Ci gaba da.
muhawarar ma ba za Ai na dawo gare ka ne.
Ok, to.
Yanzu yake bai cancanta kenan kuma da biyu shi ba kenan a siyasar Rivers.
Dan me yasa zai bi shi? Shi ya halicce shi? Allah yake ba da gwamna, ba Wike ba.
A ƙarshe.
Wike ba abin da Wike yake bayarwa.
Ba shi ne sunan ba?
Kai furci ɗaya idan Tinubu ya ce na sallami ministan Abuja, shikenan. Ko takarda ya rubuta ya ba ma sakataren gwamnati ya ce karanta na sallami Wike, ya sallame shi.
Haka ne.
To menene kake magana a kan shi?
Yanzu me ake zaton zai faru a jihar ta Rivers? Za a iya kaiwa ga tsige shi Fubara daga kan kujerarsa, ko dai har yanzu akwai wani sauran rayuwa da kake ganin yana da shi da zai iya tsallake wannan
Fushin NPDP ne fa yake shi suke suke nufin Wike da wannan abubuwan.
Yawa, kaga akwai hukunce-hukunce da kotu ta bayar, wasu su ba sa kan bisa ka'ida, kamar yadda na fara shimfiɗa na. Ka gane ai, su kansu 'yan majalisar da kotun koli ta ce su dawo, ba a cire su ba, ai ba su fita jam'iyyarsu ba. Ai ba hurumin kotun koli ba ne ta mai da su jam'iyya ƙarfi da yaji akan dole. Akwai abin da ake kira high court, ka gane ai. High court ɗin nan ta ba da hukunci cewa yadda suka ayyana suka faɗa cewa sun fita a cikin jam'iyyar PDP kuma sun koma Sun bar kujerunsu sun koma APC, ka gane ai.
Sun bar kujerunsu kuma.
Ko high court na Rivers State ta ina zuwa mana.
To ai an wuce wannan hukuncin tunda yanzu
Ba a wuce ba, sai ta yi declaring cewa hukumar zaɓe ta gudanar da zaɓe nan da 90 days, kwana 90. A cikin kwana 90 ɗin nan, kafin ya kai, suka dawo suka ce su ba su fita ba, kana ji ko? Ba su fita a jam'iyya ba saboda babu wata shaida. Now yanzu hukuncin yana appeal court. Supreme Court ta yi wuf ta yanka wannan hukuncin. Yanzu idan Supreme Court a appeal court ta zo kuma, duk shari'a dan majalisar jiha a appeal court yake karewa, ba a Supreme Court ba.
Wannan kayi mamaki yadda ya tafi kotun koli.
Ya Shi abin da yasa na ce maka wato is a miscarriage of justice.
Dan Alhaji, a ƙarshe kafin mu tafi hutun rabin lokaci,
Ka gane ai.
Yawwa.
me ake zaton zai faru ne a jihar Rivers ɗin nan?
To ni abin da nake kallo dama magana ce ta aka bar gaskiya aka tafi son zuciya da nuna fawa.
To ta ina?
Na yadda cewa Fubara yana da halaccin dokar ƙasa ne gudanar da mulki a jihar Rivers. Kutse Kutse daga Wike haramtaccen abu ne, ba a kan ka'ida.
Tun da zaɓaɓɓe ne.
Amma na gaya maka cewa wannan bata cire daga ɗa ne a gurin Wike ba. Wato Malam Umar, kullum ina faɗan wannan kalmar, idan babu halacci a rayuwa ba za a samu daidai ba. Dole sai mun yarda cewa wanda ya taimake ni ubana ne.
Ko da shi ne ma'ana Tambayar a nan, ko da ya kauce hanya
Shi uba ba wai wanda ya haife ka ba ne kawai uba. A'a, ai saba dokar ba in ya saba doka.
Wato Umar,
Eh, ina zuwa.
Ta hanyar tawaye da bijirewa da rashin kunya ake nuna cewa an saka daga ka'ida. Tambayar ka Malam Umar.
Duk Duk lokacin
Eh, me kace?
Ta hanyar tawaye da rashin kunya ke nuna ake na uban gida ko oga.
Ina zuwa. Alhaji.
Ina zuwa,
Abinda ni na Sosai.
Ta hanyar ba daidai yake ba.
Duk lokacin da ka ce ka ɗauki biyayya, ka ajiye doka, to tabbas za ka rinka samun irin
yanzu abin da za a yi, abin da za a yi,
Kai da kake kiran Bola Tinubu a matsayin national leader a jam'iyya, Malam Umar Gadi ya sani yana kiran Bola Tinubu a matsayin national leader na APC.
wannan ra'ayi Ni ban taɓa kiran shi national leader ba.
Masu kallon
Ni ban san ma leader ba ne.
Kace uban siyasa Yarbawa ne.
Lokaci ko na rabin lokaci idan muka dawo shirin zai ci gaba da kasancewa da mu a gaban akwatin talabijin ɗinku ga
Ban taɓa faɗa ba, ka taɓa faɗa? A ina na faɗa? A Yarabawan akwai da suka fi shi siyasa, ko baka sani ba ne ai.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan dambarwar siyasar jihar Rivers, Natasha, da kuma ficewar Malam Nasir Rufai daga jam'iyyar APC. Muna kuma tattaunawa da zaratan 'yan siyasa Habib Muhammad Gajo da kuma Sanusi Mustapha da Alhaji. Wannan daga jam'iyyar PDP, wannan kuma na jam'iyyar NNPP, inda muhawara ta kaure wanda dole muka tafi hutun a rabin lokaci. To amma malamai, barkanmu da dawo. Da muna ruwa ne sai a baku ruwan sanyi.
Barkanmu da dawowa.
Kasan dan PDP yayana ne ai.
Yawa.
Ka san mu daga PDP, daga PDP aka yanke shi, Malam Umar.
Kuka sha ruwan sanyi. Sai mu ci gaba. A yanzu bari mu tafi kai tsaye. A bari mu je kai tsaye, ba mu da isasshen lokaci ai.
A'a, muna da isasshen lokaci idan za mu yi maganar mu.
mu kalli Mu kalli
Wallahi duk yadda za ka yi sai na gyara wannan maganar. Duk abin da za ka tambaya sai na gyara ta.
Wace magana? Ai, mun gama da
No, ina zuwa, Malam Umar. Malam Umar, ni a siyasa ba ni da ubangida.
Kuma daidai ne haka.
Na yi takara daga matakin kansila har zuwa matakin shugaban ƙasar Najeriya. Na yi takara a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya 2019. Kuma a 2019 ba kowa ne ma ya samu damar yin takara kamar yadda aka yi a 2023 ba. Kuma mun yi takarar nan bisa aƙida ne, kuma jam'iyyar mu muka kafa ta.
Ita PDP?
Ba a PDP ba, kana ji ko? A YDP. Mu muka kafa jam'iyyar bisa aƙidar mu, sa'annan kuma Mu ne board of trustee ɗinta.
Yanzu menene saƙon a dunkule?
Kuma ni ne national secretary ɗinta.
Mun saƙon a dunkule.
Ina so no Saƙon a Saƙon a dunkule, ba na ubangida, ban yadda da siyasar ubangida ba, ban san wane ne ubangida ba.
Ba ka da ubangida.
Abin da na sani a siyasar Najeriya shine ka fito a matsayinka na gwarzo, ka buga siyasarka, sa'annan a zaɓe ka, ka ci, ka bi doka, ka bi ƙa'ida, ba wai ka yi ma wani ƙato mashirmaci biyayya wadda zai zo ya hallaka ka, ya hallaka al'ummar da suka zaɓe ka, ya walakanta har da iyayenka da mutanen da suka zaɓe ka, ka ci mutuncin kowa saboda a matsayin kai kana da mai gida.
To bari na
So siyasar mai gida ni ba na cikinta, ba na buƙatar ta, ba na wannan ɗinta.
tunda ka buɗe da tunda ka buɗe da wannan Kai wani rubuta Alhaji, Menene fa'idan ubangida wanda kuma a turanci ma akan caccaki manufar nan ta godfatherism da ake cewa?
Ba a cikinta nake.
Me amfanin baɗi bare? Kaga babu. Misali nake baka, a kyan tafiya dawowa, kuma kyan da harkar da ka shiga kai nasara, haka ne. Mu kalli jihar Lagos a tattalin arziki da bunƙasar al'amuran yau da kullum na rayuwa, tana ci gaba ko tana ci gaba?
Ba a ce tana ci gaba.
Duk shugabanninta ai daga shekara 20 daga 2007 zuwa shekara 18 ai suna biyayya, ko in ce makauniyar biyayya ga Bola Ahmed Tinubu, shugaban kasa na Najeriya na yanzu. Haka ne? Ci gaban Lagos ya tsaya saboda biyayyar siyasa da ake wa Bola Ahmed Tinubu?
A to ai shine gwamna a Lagos kake magana ko a sauran Akwai jihohin da ba sa ci gaba.
A'a, tambaya ka ne. Ai ba ai magana ai magana ai misali baka. A'a, Ai zan baka wannan. Ai na baka ai da ma kowane tsari akwai ta inda za ka ga yana da ana ƙirga amfanin shi da kuma rashin amfanin shi. Ko kana so ko baka so, ka yarda cewa inda ba dan sanar Kwankwaso ba da Abba Kabiru su bai zama gwamnan Kano ba. Kana so ko baka so, in sun tarayya a 18 babu wanda zai iya shiga wata jam'iyya ba APC ba PDP ba ya ci kujera, ko mutum ɗaya a Kano babu shi, ko State Assembly ko House of Rep ko sanata, ba wani mutum a gidan siyasa ta yau ta Najeriya, sai ka yi biyayya, Sai ka da ubangida.
In kana so ka yi nasara a sai ka samu ubangida.
Kaga ɗaya kenan. Na biyu, ƙudurorin Kwankwaso da Kwankwasiya a Kano politics, wanne ne Abba Kabir Yusuf bai bunƙasa ba? Wanne ne biyayya ga Kwankwaso ya sanya baya yi?
To ka bar Rivers kenan yanzu.
Ai na baka misali ne yayi.
To.
Misalai nake baka, amma zan da maka gundarin Rivers din ai. Sai haka biyayya ubangiji sai ya fi bare zama gwamna, har shi yaya na gaje ke tausaya mai cewa ya shiga cikin rudani ko cikin fitinar siyasa mai dambarwar da yanke ta da wahala. Sai haka Malam Umar da bai shiga rigima da Wike ba, misali nake baka, yanzu da abin da ake ayar ci baya ne ga jihar Rivers, da wannan rigingimin na siyasa da ake masu ƙarfin nan, na tabbata al'ummar jihar Rivers ba ra'ayinsu ba ne wannan rigimar. Ba a zaɓi Wike.
To amma shi Wike Me yasa shi ba zai
Ai shi ce ba a zaɓi Fubara ban rigima da Wike ba. Malam Umar, ka fahimce ni. Kuma ana cewa zaman lafiya da ya fa zama dan sarki. Yanzu wannan rigimar da ake yi, kashe kuɗin ribar ake, ana wasting ɗinsa a banza, sannan ana ɓata lokaci, an ɗauke hankali daga taimakawa al'umma na ƙasa zuwa rigimar mukami na siyasa. Kuma lokacin rigima yanzu lokacin mulki ne, ba lokacin rigima bane.
To lokaci alƙali, ba,
Saboda haka to kaga rashin biyayyar nan, Malam Umar, ta haifar da ɗan ido yanzu ga Fubara. A
A to ai ba je ƙarshen al'amarin.
Amma ai an ji 90%, ai an ci juma'a da take da Laraba ake gane ta. Ai abinda zai samu sabon hauka zubar da yau gwamna Fubara ta fara ƙari.
Kai ka fi so a tsige shi
A'a, in dai ba zai yi biyayya ga wanda ya kawo shi, bai san Wike maciyin amana bane ko mara kyau ne ko sai da gwamnati ne sani.
fara tsige. Sai da ya zama To bari mu je ga Gajo, bari in dawo gare ka, mu je ga maudu'in mu na gaba, wato na ficewar Malam Nasir Rufa'i daga jam'iyyar APC wanda aka kafa ta da shi, ya koma jam'iyyar adawa ta SDP. Shin ma babbar tambayan da ake shine, me yasa ficewar Malam Nasir Rufa'i ita kadai ta ja hankalin al'ummar Najeriya a kusan wannan mako? Ai mutane suna ta canza sheka daga wannan jam'iyya zuwa, me yasa na Malam Rufa'i ya bambanta da sauran?
Wato farko na bani mamaki wani lokaci.
Ma'ana ya mamaye kafofin yada labarai.
Eh, dama ai iya kashe kafofin watsa labarai ai.
Ba shi da wani tasiri.
A to, Malam Umar, ka je ka tambayi Buba Galadima mana, ko ka manta? Ko ka manta Ka manta mutanen da Malam Nasir El-Rufa'i ya sa kafa ya take rantse cewa Sai sun fita a cikin APC, kuma sai da suka fita.
Me yake baka mamaki? Su Shehu Sani.
Suna da yawa, ba za su irgu ba.
A wai ba mu ƙirga wanda muka samu daman ƙirga su.
Ka gane ai. To kuma duk kurin da yake ba cewa yake shine mutum na 28 da suka sa hannu aka yi maja. To shi Buba Galadima shine mutum na uku da ya sa hannu, kuma shi ne board of trustee secretary ne ko chairman da suka
Ba haka ba? Kuma sai da aka kore shi a jam'iyyar.
Ahab, sai da ya raba ta ma ya yi
RAPC.
APC, ba ta yi nasara ba. Kuma su wane ne? Su El-Rufa'i ne suka taka shi. Akwai chairman na party, su Oyegu, su wane ne, da El-Rufa'i shi ya taka rawan aka cire su. To abin da Shata yake cewa, wai kai mai gina ramin mugunta,
Ka gina shi gajere.
Yawa, to El-Rufa'i ya gina nashi ya yi zurfi da yawa, idan ya fada ba mai tausaya mishi.
To amma ta ina zai fada din yanzu?
Ya riga ya fada ai.
shiga wata sabuwar jam'iyya wanda kuma ake ganin akwai ma manya-manyan jigogi da suke tafe zuwa wannan
To har yanzu dai in muka koma maganan Alhaji Mamman Shata, ya ce kowa ya bar birni ya koma ƙauye, ya ce kasan zaman duniya ta gigita. Ka gane ai. So shi ma ya shigo wurin da siyasar shi za ta gigita, ka gane ai. Saboda at the end of the day waɗannan mutanen da yake gani suna cikin jam'iyyar fita za su yi.
Waɗanne mutane?
Wadda
Wanda ya taras a SDP?
Wanda ya tara a SDP ɗin. Ai haka rayuwa take ai, ko ka manta ne?
Wasu kuma za su shiga.
Muna cikin PDP fa, su Jerry Gana, su Professor wannan da ya nemi national chairman na PDP bai samu ba. Ya salam, wani professor da ya taba zama foreign affairs minister, ya taba zama advisor na Obasanjo. Kana ji ko?
Okay, ba
Olusegun Agaga.
A'a.
Wataƙila sunan nasa zai faɗo.
Bari in na tuno in Tuno in sunan shi faɗo min. Da su Jerry Gana da su Donald Duke, su wane ne nan muka je, aka je mu aka yi meeting, a yi nan, a yi nan, a yi nan. Daga baya suka ce a ɗauko SDP. Dukkan su yau ka gaya min waya cikin SDP ɗin. Kai sai da aka zo a 2019 ɗin da aka yi SDP ba ta da ɗan takara.
Na shugaban ƙasa.
Kwarai da gaske. An rasa Donald Duke ne ko kuma shi Jerry Gana ne, an rasa.
Jerry Gana.
Daga baya ba kotu gaba ɗaya ta zubar da su. Ka gane ai. Yanzu ne aka
Yanzu ma haka za a kwata, kana nufin tarihi zai maimaita kansa ko kuwa?
Zuwan Adebayo shi ya yi stabilizing ɗin jam'iyyar, ka gane ai. Kuma bisa ya fitar da hakkin jam'iyya, ya bi lungu da sako, shi yasa suka samu 'yan majalisu wadda ko shi bai samu ba, yau yana burin yana da Alfahari cewa ya shiga ya yi abin da wasu suka kasa su yi.
Alfahari.
Duk taron su je riga nan, duk kwarewarsu, ka gane ai, da ok Professor Jalili, dukkansu suka yi suka gama a banza, babu wanda ya iya kawo mazaɓashi, ka gane ai.
Bari in je ga Sanusi da Alhaji Gajo. Yana nuna cewa kamar ficewar Malam Nasiru Rufa'i ba wata ababa ce, illa ma ya ce kamar gigita zai yi. A wasu kuma suna ganin suna ta cewa dama Allah raka taki gona, amma na ga akwai masu gargaɗin cewa fa kada dan hakin da kare na kai ya ka kalli ficewar.
To na farko ni ina so in ma yayana gyara. Ka san shi Gajo yayana ne a siyasa kuma yayana ne a jam'iyya. Saboda PDP yayan mu ce, ko in ce uwan mu ce, daga ita muka fita. Amma ina so in tabbatar mai cewa yayana yan gargajiyar siyasa ne kuma masu tsohon tunani.
Ko kuma 'yan zamanin To me ya da tunanin?
A sosai kuwa ai. Lokaci duniya ta zo. Ai shine nake so in gaya maka ai. Wato ya faɗa cewa sun yi forming ɗin YDM, YP, YPM ko? Yana mai kace jam'iyyar da kuka yi forming 2019?
Tun da ka kasa riƙe ta kuma.
YPM ya ce daidai inda na riƙe. To wannan jam'iyyar da ya riƙe.
Ni ban ce YPM ba.
Mu je dai misali kawai ka yi.
YDP.
Democratic Party.
YDP.
Da rashin samun kowace kujera a Najeriya da 2019 ya sanya zuwa 2022 kamar aka girgije duka jam'iyyar da bata da kowace irin kujera da ta lashe a Najeriya, kusan aka zarge sama da jam'iyyu 18.
Ba haka ba ne, saboda mun buga bakar adawa da gwamnatin Buhari a under CUPP.
Ai jam'iyyun da yawa aka rusa.
Akan wannan ne aka samu a cikin jerin waɗanda aka rusa, kuma sai da muka kalubalanci wannan abun har Supreme Court. Kuma lokacin da za mu karɓi certificate na jam'iyyarmu, a appeal court muka je, da bala'i muka karɓi Supreme wannan certificate ɗinmu a hannun Jega.
Kana ji, Malam Umar.
Ina so ka san wani abu guda ɗaya. Idan kana da ra'ayinka na siyasa, kai ra'ayinka na siyasa, ka fita harkar ra'ayin wani a cikin al'amarin shi ko a cikin rayuwar shi.
Na yadda haka.
Idan za ka iya ka yi in za ka iya ka gina, ina zuwa mana.
To yanzu bari da Babu ra'ayi.
Idan za ka iya ka gina abin da ake maudu'in da ake tattaunawa akan tsarin abin da kai ka fahimta, sai ka yi shi. Ka gane yayi? Ni abin da na fahimta shi na yi, kuma shi na kawo misali a kan shi.
To Shi ma ya yarda cewa ana buƙatar sabunta aƙida da manufofin jam'iyya.
Ka gane yayi? Ba mai iya rushe
Yanzu mu koma
Malam Umar, akan aƙidar muke, akan Malam Nasir magana.
mu koma Batun ficewar Malam Nasir Rufa'i, shin Malam Nasir Rufa'i da ake cewa Allah raka taki gona, ko kuma in ya tafi ma zai gigita waye da sauransu, kai ka yadda da wannan ko kana jin yana Yawa.
Ai, A ban yarda da wannan ba, ai ban san siyasa ba ne. Duk masu faɗa haka ba san siyasa ba.
To ya siyasa?
Wato shi gidan siyasa shine gidan yanci, kuma gidan da ke ake abu doron lissafi. Ka gane, Malam Umar? A haɗaka ce ta haifar da jam'iyyar APC 2014. Idan muna interview da NPDP, gani suke ba inda za ta je APC ba ta iya kafa gwamnatin tarayya ba.
Duk da ta samu gwamnoni da suka sauya.
Za dai ta iya ci sassa. Dukkan manta da wannan. A lokacin NPDP, ina so in gaya maka, Malam Umar, ai PDP muke yi.
Suna ganin wasan yara.
Ba PDP muka fita ba daga lokacin, ai mu NPDP ne. Saboda haka da muka fita daga PDP, ba su ɗauki wannan abin a matsayin abin da zai iya kaiwa a kafa gwamnati ba.
PDP ba ta ɗauki haɗakar APC.
Sun dai ɗauka cewa za a iya samun wasu ƙananan kujeru da gwamnoni, amma ba za a iya tuge ta a tumɓuke ta a kore ta
To me kuka kafa? Ina zuwa mana.
Da shugaban
daga asarar bila ba. Ba ta kawo wani lissafin ba. Saboda haka to amma misali, sai sun kawo lissafin sannan abin zai faru, sai abin da suka yi sannan zai faru a siyasar Najeriya.
A ba lallai.
Misali, to gashi ya faru ai, an kansu ba Yanzu sun shiga ruwan da
Malam Umar. What is constant in the world?
Eh, ina so ya sauka ne tukun.
Shine change. Ka gane ai?
Ina
Babu abin da yake dorewa, babu abin da ba a iya a canzawa. Ka gane ai?
Malam Umar, misali bari ki baka.
Bari ya sauka.
Shi mulkin ɗabutu, bari in gaya maka, ba ɗorewa yake ba.
Bari ya sauka.
Yau idan ka ɗauki ina zuwa.
Yayana.
Eh, honorable
In ka ɗauki Wike, ina zuwa. A ka tsaya mana, Umar.
Lokacinsa ne yanzu, bari in ya gama
Akwai gyara da kai ma ya kamata ka fahimta a matsayinka na ɗan jarida.
To zan in na dawo kanka sai mu gyara.
Yanzu a ce maka mulkin ɗabutu daga Abuja na Rivers State a ƙarƙashin Wike ita ta hana gwamnatin Rivers ci gaba ko za ta jawo mata asarar dukiyoyi da rayuka. Sa'an nan sai ka ɗauki kwatancin wai saboda Abba Yusuf yana yi ma Kwankwaso biyayya. Ka gane ai?
Ka fita daga maudu'in, mun
Shi yake ina zuwa mana, ai abinda ai ina zuwa mana a ce shine wai shine zaman lafiya, ina zuwa, shine zaman lafiyar Kano.
ai yanzu muna maganar Malam Nasir El-Rufai. Muna muna maganar Malam Nasir El-Rufai yanzu.
I'm coming. Sai a ce kuma wai fitan Malam Nasiru El Rufa'i a cikin jam'iyyar APC, wadda ba su ma recognizing din shi ba, ba su ma tuna da shi ba. Idan ka tuna a matsayin shi da ya ce shi ya fita a cikin jam'iyyar ba, a Arise TV cewa ya ce ba a gayyace shi ba, tura mishi katin gayyata na NEC meeting ba, na caucus meeting wadda za a ba da 21 days notice. Ka gane yayi? According to the constitution of APC, wannan shi ya yanka ya faɗa. Ka gane yayi? So let us be guided, mu yi magana on merit. Ka gane yayi?
To yanzu bari ya sauka sai mu
Idan muka tsaya idan muka tsaya muna wannan Ka gane ai?
ɓangarorin.
Idan muka tsaya
Sanusi da Alhaji, zan so in je bari in ba shi dama in je menene tasirin Malam Nasiru
muna buge-buge. Idan za a yi magana
Ka san
El-Rufai a siyasance?
doka da oda.
Bambancin fahimta. Magana nake gaya maka cewa mu muna jam'iyyar PDP 2014 muka batta.
Kana jina, a lokacin irin wannan abin da shi yana ke faɗa, ai yara nake mashi, ai cewa ba zai tasiri ba, abin ba zai kai ga nasara ba. Misali nake baka, Malam Umar. Kuma sai a lokacin da muka bar PDP 2014 saboda giyar mulki, ai ta dakatar da Alu Magatakarda Wamakko daga Sokoto, daga jam'iyyar.
Kuma sai
Ta dakatar da Rotimi Amaechi daga jihar Rivers. In baka manta ba, ta dakatar da Bawa Mai Mangwaro daga Adamawa. Mu ma a Kano an tura mana Kafayas dan Yobe, cewa Kwankwaso Kwankwasiya yake, ba jam'iyyar PDP ba. Ka fahimci lissafin, duk ƙarshen ƙarshe dai.
To sai me?
Riba ta samu APC ko faɗuwa? Tambayar ka nake, Malam Umar.
Ta kafa gwamnati ai.
Sai me?
2015 din ita PDP ta kawo 2015.
A APC
Ai shi nake so ka gane ai. Wato giyar mulki ce PDP ta kwankwada, ta ganin cewa kowa ba bai isa ba, ko ka ba za ta tasiri ba. Haɗakar a gurin su ba za ta taɓa samun nasarar kafa gwamnati a ƙwace ragamar mulki da iko daga PDP da jam'iyyar APC ba. Amma da 'yan Najeriya suka yarda cewa mulkin PDP a 2015 ba su gamsu ba, ba su yi na'am da shi ba, sa jin daɗi, sun kai jam'iyyar ƙasa ko ba su kai ta ƙasa ba?
Sun kai ta.
Ɗaya kenan.
Da suka kai ƙasa daɗin suke ji.
APC a yau Ai shi zan gaya maka, ai sai Ra'ayi da APC a yau, Malam Umar, ka sani na sani, daga harkar man fetur duk mun fi shekara nawa na taɓa goyon bayan wani program na jam'iyyar APC a nan gidan TV?
Daɗin suke ji.
Daga shekara 3 zuwa nan na yi program guda 50.
Adawa.
A program guda 50, guda ɗaya ta ɗaukan tsarin jam'iyyar APC. Ina gaya maka, Malam Umar. So da APC ta samu dama, ita ma ta ganin cewa Kwankwason bai isa ba da ya taimake ta, Atiku Abubakar Wazirin Adamawa bai isa ba da ya taimake ta. Ina so ka fahimci wannan. Aminu Waziri Tambuwal na speaker bai isa ba. Shi manya-manyan 'yan siyasa da kowa ya san cewa sun yi ta goma shi su Bukola Saraki daga jihar Kwara.
Kwara. Duk an wance kalar da
An wance kalar su cewa ba su da tasiri, ba su da amfani. Me ruhin Alu Magatakarda Wamakko a APC yanzu? Babu. Me ruhin Goji daga jihar ta Gombe? Babu. Irin su wannan tsohon gwamnan jihar Borno Ali Modu Sheriff, me tasirin su? Kuma ka san gudunmawar da suka ba da dai wajen kafa jam'iyyar APC. Abdulaziz Yari daga Zamfara, kafi kowa sanin wace gudunmuwa ya bayar wajen kafa APC. To tun da jam'iyyar APC zama ita ma ta koma irin halayyar PDP, ta gudun 'yan jam'iyyar ta domin suka kafa ta, suka bata gudunmuwa.
To ita ma za ta yi
Na ɗaya, na uku ma ka faɗa Buba Galadima, ubanmu mai gidanmu, shi ma na uku ne. Ga Nasiru El Rufai yana cikin mutum 25 ɗin, shi ma ya gudu. Su Kayode Fayemi na Ekiti za su gudu. Lamba biyu ma Osinbajo zai gudu. Aregbesola, tsohon ministan cikin gida, tsohon gwamnan jihar Osun, zai gudu. Rotimi zai gudu.
Amma a bari tun da hasashe ake.
Ina Ai to ai hasashen ba wasa ba ne a siyasa. Ai ba ai siyasa ba ce da Rochas Okorocha ƙaramar gudunmuwa ya ba wajen kafa jam'iyyar APC a Najeriya, amma me sakamakon shi? To tun da jam'iyyar hashin shugaba Muhammadu Buhari ta wulakantar da shi, wanda inda ba Buhari ba a maganar APC. Su Ahmed Lawan, su Mai Mala Buni, su karanta da shi John Odigie Oyegun ɗin, tsohon gwamnan jihar Edo kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. To duk wannan laifukan da zunuban na ɓata wa 'ya'yanta rai da kuma cin amanar 'yan Najeriya wajen kasa riƙe tattalin arzikin Najeriya da martabar naira da tsarin tsaro na ƙasar da tsarin hauhawar farashin kayan abinci da harkokin yau da kullum da suka kuntata rayuwar 'yan Najeriya, cin amana guda biyu shi muke ganin cewa Malam Nasir El Rufa'i ya buɗe ƙofa, ya buɗe ƙyaure na wannan barakar da za ta kai jam'iyyar APC ƙasa, saboda ta ci amanar 'ya'yanta 'yan jam'iyyar da suka kafa ta.
To wannan lokaci ne
Sannan kuma ta ha'inci 'yan Najeriya da suka yi ƙoƙari da kuɗinsu zuwa kamfen, da kuɗinsu aka yi taro-taro, aka haɗa kuɗin kamfen da ake ɗaukar jiragen sama haya. Saboda aka ƙarshen ƙarshe da shine jam'iyyar APC ma da tabbas Malam Nasiru El Rufa'i ya yi namijin ƙoƙari da ya iya fitowa ya kalli duniya cewa abin da ake gaya mai 2019 cewa kar a yadda Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, bai amince ba, ya jagoranci cewa lalle sai mulki ya koma kudu. Yanzu ya yarda abin da mu muke faɗa cewa makomar 'yan Najeriya ba za ta samu a jam'iyyar PDP, makoma 'yan Najeriya ba su samu a jam'iyyar APC.
Amma ba sai da ya ga uwar bari ba.
Saboda haka ana da buƙatar a haɗa wani yunƙuri sabo domin a canza tunanin 'yan Najeriya da tsohon cewa idan baka bi jam'iyya kaza ba, ba za ka samu mulki ba. Saboda haka na gode ma wannan fita ta Nasiru Ahmed Rufa'i, kuma ina goyon bayan ire-iren su da suke so mu zo mu haɗa hannu mu ceto Najeriya nan daga hannun 'yan kama karya wanda PDP ta yi a Najeriya a mulki, ta hana a yi takara da Jonathan 2015.
Su ta ficewa.
Yanzu ma alamun APC tare da suka yi na NEC meeting na BOT da suka yi kwanan nan na National Working Committee da suka yi NEC, sun yarda cewa Bola Tinubu da abokin takara. Saboda haka Misali ke baka, Malam Umar, to tunda babu takara, tunda babu yancin demokradiyya na cikin gida, to ba za a iya ma 'yan Najeriya kuma wanda ba sa cikin gida.
A to ai da ba haka ake yi. Ko a jihohi ma haka ake. Amma akwai maslaha kuma ai.
To ai ba maslaha a cikin ta.
Bari mu je ga maudu'inmu na ƙarshe.
Saboda haka danne wannan taken shi ne sanya-
Honorable Habib Gajo, mu kalli dambar wannan ta Natasha, wadda da an ɗauka za ta saurara Har ta gama wannan wato hukunci da aka yi mata na dakatarwar watanni 6, amma sai aka ji ta ta bulla Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda hakan yake alamta cewa kamar ta dawo da rigimar nan sabo. Kamar za ta iya samun nasara kuwa?
Kwarai da gaske.
To.
Akwai, ina gani a gidan talabishin ɗin nan ne na gaya muku cewa, ko da ke kasa ni duk abin da zan yi magana akan shi, ina magana akan doka ne, bana magana akan Akan ra'ayin mutum ko siyasa shi ko rayuwar shi ta ɗan adam ba ta dame ni ba.
To, me doka ce?
Abin da ya dame ni shine Najeriya da dokan Najeriya, ana bin su, ana tafiya da su akan ka'ida suke tafiya.
Doka.
Muna samun amfanin tafiyar siyasa ta doka wadda Bature yake cewa rule of law.
An dakatar da Natasha akan zargin wato ba ta saba ka'idoji wajen shigar da wannan kara.
Kaga shine Shine na ce, a wane ka'ida ne wadda ɗan majalisa da ɗan majalisa wadda aka zaɓe su daga mazaɓunsu su zo su wakilci 'yan Najeriya, sunansu fa Senators of the Federal Republic, kuma su zaɓi wadda zai shugabance su don a rinka samun abin da ake kira correspondent, sai wannan mutumin ya zama azzalimi, sai Sai ya ce wai sai wurin da ya zaɓi kai za ka zauna.
A zargi ko? Ya ce haka aka rubuta a kundin.
Wa ya rubuta?
Ya karanto wajen ma.
Ya karanta ƙarshen maganar? Ka gane ai kamar ka ce
Farkon kawai.
To in ka ce kula uzu rabbin nas, ka karasa sauran kama ai rabbin nas ne.
To ba shi ba shi da ikon ya canza wani mazauni.
Ka gane Babu. Seat allocation is useless. Prime Minister na Ingila bai da wurin zama a matsayin shi na Prime Minister a majalisar House of Commons. Ya suke ce mishi a Congress da Senate da Congress din duka da yake Capitol Hill a United States of America, dukkansu ba su da wurin mazauni.
Da dindindin.
Shugaban ne kawai yake da mazauni, sauran duka suna zama akan kwamiti ne. Committee on Defense ga wurin zamansu, Committee on wane ne, finance ga wurin zamansu, Committee on Education ga wurin zamansu. A haka suke zama fa. Ka gane ai? Idan ka tsallaka cikin Europe, ka gane ai, kowa wurin da ya ja kujerarsa ya zauna haka zai zauna. In ka je Faransa haka ne, idan ka je Germany, ka gane ai, bandin wannan kowa zama yake, mic ɗinka shi yake indicated ɗin you are the person. Ka gane ai?
Amma ba sunan mutum a rubuce.
Abinda suke buƙata ai already sai ka gabatar da sunanka. In ka danna ɗin fa, sai ka ce "I, Honorable Umar Muhammad Gombe", ka gane ai, representing Gombe wane ne wane ne constituency from Gombe State. To ka riga ka gabatar da kanka, me ake buƙatar kuma kujerar ka wai ta gabatar da kai? Now, na farko kenan.
Ba mu da lokaci, amma ka haska mana.
ina zuwa. Duk da ba mu da lokaci, sai ka ce wai sai mutumin nan ya zauna akan kujerar shi kafin ka bashi yancin shi da daman shi ya karanta. Ya rubuto korafi cewa kai a matsayinka na shugaban majalisa ka hana shi magana. Me ya kamata ka yi? Sai ka sauka daga kan kujerarka, sai ka naɗa wani ya saurari wannan ƙarar da aka kawo.
A'a.
Sai ka ce wai ni da na kawo ƙara na sa hannu.
To ina
Wannan wace irin magana tatsuniya ce?
saboda ƙarancin lokaci, Sanusi da Alhaji, ina zuwa, saboda lokacin ba
Duk da saboda lokacin, dole sai an karasa wannan din. Now, a Najeriya an ƙi a saurare ta, an ƙi a bata dama a bi mata hakadunta.
Ta yi daidai da ta tafi.
So yanzu ta tafi ƙasar waje wurin da dukkan.
Kansu allolinsu duka yana ƙasar waje. Yanzu ƙasar waje ta yi magana, dole su jaye.
Kai kana ga wannan sabon salo da aka ga Natasha ta sake bulla da shi a Majalisar Ɗinkin Duniya zai kai ta ga gaci a wannan yaƙi da take da?
Sosai kuwa, ai yaƙi ne na gaskiya.
To.
Ina tare da yayana Honorable Gajo sosai kuwa.
A nan ko?
Ka san mu dai hawaye ne akan fafutuka akan a gyara, a adalci. Amma ya za a gyara shi da muka rabu da dan uwana, ka gane Malam Umar? Amma duka muna fafutuka ne akan a samar da shugabanci na gari, canji ga al'umma ta ƙasa.
Canji,
Amma wata hanyar za a ba a gyaran shi ne muke da sabanin fahimta da dan uwa da yayana.
Amma kun haɗu a nan.
Amma mun haɗu akan a gyara. Na yadda.
Kun haɗu akan Natasha?
A sosai kuwa. Ai duk abin da za a ce gyara za a yi, ai muna tare da shi.
Matakan da take ɗauka.
Amma na so in gaya maka Malam Umar, Godswill Akpabio dama ta haramtacciyar hanya, ƙazamammiyar hanya ya biyo tun a takarar sanata, kan takarar shugaban ƙasa yi, wanda doka ta hana, Electoral Act, dan uwana ya sani, kuma da kun sani cewa takara ɗaya za ka yi. In kai takara a Senate, to ba za kuma koma rep ba. In kai a rep, ba za ka koma sanata ba.
Ai da yawa ba shi kaɗai kenan.
Ai ina so ka sani Malam Umar, mu mun samu wannan matsalar a Kano sanda Shekarau ya step down ya bar jam'iyyar NNPP, amma har a ƙarshen zaɓe, ranar zaɓe, baturen zaɓe sunan Malam Ibrahim Shekarau ya karanta a matsayin ɗan takara.
Har da lashe zaɓen ma.
Misali fa nake baka, a matsayin lashe zaɓe. Saboda haka to kaga da Ahmed da Ibrahim Ahmed Lawan, tsohon sanar firadar daga jihar Yobe, da shi Akpabio, to haramtattun hanyoyi APC ta kama ta karya saboda mummunar ajanda ta kawo shi a sanata.
Amma ba a kansa Natasha take.
Ai jihar ma Jihar ma abin da muke da yaƙini shine rubuta mai zaɓen akai. Domin zaɓen al'ummar PDP suke PDP suka zaɓa.
Ba dai ba a kansa Natasha ta yi ƙara ba. Mu je kan abin da ta yi ƙara.
A shugaban ƙasa Labour suka zaɓa, amma a sauran kujeru PDP suka zaɓa. Saboda haka to tun da Akpabio ya zo ta haramtacciyar hanya, gaba ɗaya aikin shi haramtacce ne.
A'a, a ra'ayinka kenan, tunda yanzu shine shugaban A'a, shine dai shugaban majalisar yanzu, kuma ita Natasha ba akan wannan take ƙara ba.
Wanda bai da tsarki bai da alwala, zai sallah? Ai, to ai dama an kawo shi ne. Abdulaziz Yari shine ra'ayin majalisa. Ai shi ne ai ka gane Malam Umar, ai shi sa dama an kai shi ne karan farauta.
Ka yarda da rashin da'ar da aka caje ta na da ya kai ka da ya kai su ga dakatar da ita?
Ai kamar da dan uwana ya faɗa cewa gurin zama baya cikin saba doka da ka'ida. Ba ta zama sanata ba, ita wakilin al'ummar jihar Kogi ta Central gaba ɗaya, ƙasar Ebiraland da ke jihar Kogi, ita ce wakilin a majalisar dattijai ta Najeriya. Yan gwagwarmaya ce fa, kishin ƙasa. Karfa ka manta, tafiya aka take yancin ta na zaɓe, akan ayyana wanda ba shi ya nasara, aka ce shi ya nasara a INEC. Ta bi kotun farko, ta bi kotu ta biyu, har Allah ya cimma gaci ya ba ta nasara da sa'a, ta karɓi kujerarta a Senate. To tun da ta karɓo a Senate, irin su ne kuma suke da future ta zama wani abu a gobe. Su kuma jam'iyyar APC suna kashe future 'yan Najeriya ne. Saboda haka to ita Natasha sai kaddara ta faɗa mata, tana ciyaman na kwamiti, bayan abin da ta zargi sanar firar da shi akan ya neme ta akan harkar lalata, ya cire ta daga wannan kwamiti din. Sannan ya zo kuma gurin take zaune, saboda wani dan jam'iyyar dan wani sanata daga ƙasar Ibo ya canza jam'iyya zuwa APC, ya canza mata kujerar zama.
Amma yanzu abin da muke so mu sani saboda ƙarancin lokaci, me Majalisar Ɗinkin Duniya za ta iya mata a daidai wannan gaba?
Ai tunda 'yan Najeriya ba constitution Najeriya suke kallo a matsayin ƙarshen lamba wajen su daidai su kauce wasan zuciya ba. Kunnensu da idansu Amerika ke kallo da duniya. To kuma ta tafi gurin inda idansu ɗin yake kallo, kunnen su ke saurare. Domin da suna bin 'yan Najeriya, kunnen su yana gurin 'yan Najeriya, na tabbata ba a ɗauki matakin dakatarwa na wata 6, a anshe motocinta, a janye mata jami'an tsaro, a rufe albashinta.
Har da allowance duka.
Da Komai da komai na wata 6. Ba ra'ayin 'yan Najeriya ba ne, ko ba a bi ra'ayin al'ummar jihar Kogi ba. Wanda ni a gurina al'ummar da ke Kogi Central sun fi Senate ɗin ma gaba ɗaya amfani, domin na tabbata abin da suke yi da taimakon 'yan Najeriya ne, to ba su ɗauki wani matakin ba.
Amma sun ce doka ce
Amma tun da magana ce ake ta a biya rima a sha kiɗa, na gaya maka Malam Umar, an kawo su Akpabio ne saboda duk wani mutum da zai tasiri ya trending, al'umma su gamsu cewa shi wakili suna da ƙwarai. To sai an sai da aka taka maka wannan yancin naka, domin kar ka samu bajinta ka zo kai abin da ya dace ga al'ummarka. 2027 su da abin da suke tsoro faɗuwa zaɓe, saboda sun shuka rashin gaskiya, sun shuka ɓarna.
Wannan lokaci alƙali,
In suka faɗi zaɓe za su girbi waɗannan almundahana da suka tafka ba al'ummar Najeriya. To duk wanda zai ba da gudunmuwa ya riƙe amana ta gaskiya, ko gwamna ne, sai a sami matakan tsaro, a lalata mai harkoki. In sanata ne, a hana kwamitin da zaka samu abin da zaka taimaki al'umma mazaɓarka. In kai rep ne, wannan ƙa'idojin sun sa tunda ba za su yi gaskiya ba.
Sun saka shaidanci a jam'iyyun hamayya na Najeriya.
Ina ga Saboda yanayin lokaci muna
Sun saka shaidanci a kowace kujera. Natasha kishin ƙasa ce, kuma za ta yi nasara akan Akpabio. Kuma wannan kujerar muna kira gare shi ko ya sauka ko sanatoci masu kishin ƙasa su tuge shi.
Ba mu da ba mu da isasshen lokaci ne. Masu kallon mu,
Wato Malam Umar, bari in gaya maka wani abu guda ɗaya.
Lokacin ya riga
An ce laifi tudu ne. Wai shin an Alhaji ya manta cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ya je ya yi takarar shugaban ƙasa, ya dawo ya zama ya yi takarar sanata, kuma ya zo sanata? Laifi tudu ne, sai kamar naka ka ɗauko na wani. Shi ne muke cewa ku rinka magana doka da Allah.
Canja doka ake, canza doka ake.
A rinka bin doka ana da oda, ba wani
To Masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a madadin bakin namu,
Amendment aka yi na constitution.
Da Kwankwaso da Akpabio duka su guda ɗaya ne ai.
wato Honorable Habib Muhammad Gado, wato dan siyasa ne kuma mai sharika al'amuran yau da kullum daga jam'iyyar PDP, da kuma Honorable Sanusi Mustapha da Alhaji na jam'iyyar NNPP.
Ba bambanci.
A madadin su duka da Mr.
Kore su a cikin jam'iyyar ma.
Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr.
Kuna da jam'iyya yanzu kuwa?
Aminu ya sada mu da ku, a madadin sashen Hausa na Kaftan baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shiri nake cewa mu sha ruwa lafiya, ma'asalam.
Ni Umar na manta fa an kore su a NNPP.